Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu yi bidiyo ne yadda za ka yi ka sanya wa Gmail naka authenticator. So idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, sannan a domin ka riƙa samun videos da zarar mun ɗaura su. So idan za ka sanya wa email ɗinka authenticator, to da fari dai za ka tafi Play Store domin ka ɗauko app na authenticator ɗin. Da ka je Play Store, so kun ga ya buɗe mana, sai ka tafi kan search, gashi nan a sama, sai ka taɓa search. So ga Google Authenticator already mun yi searching nashi, sai mu taɓa shi kamar haka. Idan baka taɓa ba, Google Authenticator za ka gani. To kun gan shi nan, gashi nan Google Authenticator mai Google ɗin nan shi za ka yi. Da ka yi installing nashi, sai ka koma, sai mu koma baya, sai mu shiga cikin Authenticator, gashi nan akan wayar mu, sai mu shiga Authenticator. Zai buɗo ma fuska kamar haka farko, sai ka taɓa get start. Zai kawo ka nan wurin, zai ce ma email ɗin da kake so ka saka authenticator a kan shi, sai ka zaɓe shi a nan wurin. So idan da wannan kake so ka yi amfani, sai ka taɓa continue. Idan kuma ba da shi ba ne, sai ka taɓa ga wurin alama nan da zaka canza. Da ka taɓa, zai nuna ma dukkanin email ɗin da ke kan wayanka. So za mu taɓa wanda muke so mu yi amfani da shi. So bayan mun taɓa, sai mu taɓa continue a sunan da ya sa mana. So kun ga kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan ya kawo mu, ya buɗe mana authenticator. So nan wurin idan ya buɗe ma, sai ka taɓa wurin plus ɗin nan. Da ka taɓa wurin plus, zaka ga ya nuno ma wuri kamar haka. Gashi nan, scan a QR code or enter a setup key. So scan a QR code, wurin scan a QR code ɗin nan wajen suna nufin, misali yanzu idan kana da dan ka je wurin authenticator ɗin, zaka iya ɗaukan wata waya sai ka yi scanning, sai ya hau kai, sai kawai ya baka lambobin sai ka sa. Idan kuma key zaka sa, akwai lambobi da za ka gani a ƙasan authenticator wanda zaka yi copy, idan shi zaka sa sai ka zo ka sa. To za mu taɓa cancel saboda mu ɗauko authenticator ba, sai mu koma baya, sai mu je cikin email namu, ga email ɗinmu nan, sai mu shiga. Bayan email ɗinka ya buɗe, sai ka taɓa wurin yanka yankan nan guda uku. Bayan ka taɓa shi, sai ka je ƙasa, sai ka je ƙasa gaba ɗaya, ga wuri da aka rubuta settings, wurin settings nan za ka shiga. Idan ka shiga settings, to sai a nan zai nuno ma idan wayarka tana da email da yawa ne a kanta, to sai ka tsaya ka zaɓi email ɗin da za ka yi amfani da shi. To idan kuma a wayarka bai da email, a babu email guda ɗaya ne, ba zai nuno ma nan ba. To amma za mu taɓa email ɗin da muke so mu yi amfani da shi. To kun ga kai idan guda ɗaya ne kake da shi, nan kawai zai nuno ma. Sai ka taɓa manage your account, gashi nan a sama, sai ka taɓa shi. So zai kawo ka nan wurin. Bayan ya kawo ka nan wurin, kamar yadda kake gani, ga home, ga personal, ga data privacy and privacy. Sai ka koma gefe, ga security, sai ka shiga cikin security. Da ka shiga cikin security, in dai ka ba mu email ɗinka tsaro, za ka gan shi gashi nan yayi good, ya tick. So kamata ya fara yin tick ɗin nan kafin ka sanya ma email ɗinka authenticator. Idan bai yi tick ɗin nan ba, gaskiya authenticator naka ba zai nuna ma wani authenticator ba. To kun ga nan ya nuna mun tick. To sai mu je ƙasa, sai in je ƙasa, in je ƙasa, in je ƙasa. To kun ga ga wurin security keys, ga kuma authenticator. To ni da ke na ba email ina tsaro can, so yanzu authenticator zan ƙara, sai in taɓa kan authenticator. To kun ga nan ya kawo wannan fuskar, sai ya ce use a keys to confirm it's really you. Ga email ɗina, sai suka ce in sa key na waya na domin a tabbatar da ni kafin a bani authenticator na email ɗina. Sai in taɓa Na taɓa continue. So ya ce in sa fingerprint ɗina ko in yi amfani da lock screen nawa. To na sa fingerprint kawai. So ya ce ya yi, yanzu zai bani. So zai kawo ka wannan fiskan, sai ka taɓa. Ya sun ce ma ka je ka yi installing a authenticator, Google Authenticator a cikin Play Store ko a cikin iOS app, sai ka ɗauko shi. So ni already da mun ɗauko shi, sai mu taɓa set up authenticator. So kun ga a nan zai kawo ka, sun ce da za ka iya scanning, sai mu sai nan QR code ɗinka ne, kai ma za a baka naka, za ka iya scanning, sai ka taɓa next kawai, saboda ba scanning za mu yi ba, sai mu taɓa next. Sai suka ce mana enter a key to verify. Bari mu koma baya, zai ba mu authenticator da za mu yi copy. Bari mu taɓa cannot scan it. Ga wuri nan da aka ce cannot scan it, sannan za ka taɓa. So zai kawo ka nan wuri ya ce in the Google Authenticator app, tap a plus to enter a setup key. Sai suka ce ma enter your email address, then ka ba da space, don't matter. Sai suka ce sannan suka baka ga authenticator nan. Sai suke cewa make sure time base is selected, tap add to finish, wato ka taɓa add sannan ka gama. Yanzu za mu taɓa mu yi copy na authenticator namu da suka ba da. Za ka ga authenticator naka a number 2, sai ka yi copy nashi. Yanzu za mu yi copy na authenticator, mu yi copy nashi, sai mu koma cikin Google Authenticator namu, sai mu koma ciki. To sai mu taɓa wurin plus ɗin nan, sai mu taɓa enter a setup key. Ga wurin enter a setup key, sai mu shiga nan wurin account name. Nan wurin zaka sa sunan da kake buƙata ne wanda zaka riƙa ganewa. Yanzu misali sai mu sa misali, sai mu sa Google ko mu sa www.google.com. Za ka iya ƙara domin ka gane, sai ka ce Gmail, sai ka dawo ƙasa, sai ka yi pasting authenticator da ka yi copy naka. Da ka yi pasting, sai ka ce add. To kun ga ya bani number. Wannan lambobin da ya bani shi zan koma 4 6 4 6 4 6, wannan 46468 819, 468819. Sai in koma cikin Gmail nawa. To nan wurin ba zan bari lokacin ya ƙure ba, sai in taɓa cannot scan it, sai in taɓa next, sai in sa a nan ne zan sa lambobin, a nan ne zan sa lambobin, yawwa, a nan ne zan sa lambobin da suka bani can. Amma kar ka bari wannan lokacin ya wuce, lambobi guda shida ne. Yawwa, haka ake seta authenticator. Da ka seta, sai ka sa verify. Da ka sa verify, shikenan, ka seta authenticator akan wayanka.
Yawwa, a danna mana subscribe, kar a manta a danna mana subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa.